Ko wani news da yake ta trending a Instagram wadda wani abu ya dan faru daga baya, ban sani ba ko kin sani ko baki sani ba, inda mutane suke ta reaching out su neme ki, inda wasu ma suke haɗa account ɗin ƙarya suna nuna akan su ne ke ko wani abu. So abin da ya jijjiga wannan masana'anta ta Instagram, inda mu kuma muka yi tattaki muka ce insha Allah za mu kawo musu nesa kusa sakamakon wannan tarjamar da suke a tsakanin su, kamar ce musun da suke, a kawo musu nesa kusa abin a fayyace musu ne gaskiya al'amari. So wannan al'amarin ban sani ba ko kin sani shine, ban sani ba ko kin sani shine, a kwanakin baya akwai wani bidiyo da ya ringa trending na wata waƙar Umar M Sharif ne, wadda mata za ki ga suna ɗauka suna yin vibes da wannan waƙar, suna nuna kamar suna isar da saƙon san su ga masoyinsu a cikin kalaman da suke fita a wannan waƙar kenan, wanda in dai ka ga mace ta yi don ta burge wani masoyinta ne ko wani abu. So sai ga shi ke kuma bidiyon naki ya fito akan gadon asibiti, kuma da bidiyon wannan da hoton wani bawan Allah a jiki kina wannan waƙar, inda aka saki bidiyon bayan ya yi trending kuma aka dinga yaɗa jita-jita cewa kin rasu, kin rasu, wanda hakan ya tada hankulan mutane, wanda wasu sun dawo suna kina da rai, wasu baki da rai su.
Ba ni san.